Rigima ta kaure tsakanin wata 'yar Izala da 'yar Shi'a. Wani matashi ya rataye kansa a Abuja. Wata zazzafar rigima ta kaure tsakanin wasu 'yan mata guda biyu, ɗaya daga ɓangaren Izala, ɗaya kuma daga ɓangaren Shi'a, wanda dukkan 'yan matan kuma fitattu ne kuma sanannu musamman a shafin TikTok. Idan ana zama ana rayuwa a tsakanin mutane, zama da baƙar gaba sannan kuma zaman doya da manja. To a irin wannan Malam Bahaushe yakan yi misali da cewa ana zama irin na Annabi Musa da Fir'auna. To don haka dai kowa ya san irin zaman da ake yi tsakanin 'yan Izala da 'yan Shi'a. Akan wannan ba sai an ce komai ba. To ita dai Shi'a kamar yadda aka sani ba 'ya'yan Izala kaɗai ba ne suke jin haushinta, har da 'yan ɗariƙa da sauran ƙungiyoyi na addini. To amma dai a inda gabar ta fi zama gaba baƙa shine tsakanin Izala da Shi'a. Don haka wannan rigima tsakanin 'yar Izala da 'yar Shi'a ta ɗauki hankalin mutane. Kasancewar dama kowa san irin zaman da ake yi tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, wato Izala da Shi'a. A kafar TikTok akwai wata sananniyar matashiya mai suna Saifan mai kyau. To ita wannan Saifan ɗin kowa ya san daga inda ta fito. Ta sha faɗa ba so ɗaya ba ba so biyu ba cewa ita 'yar Izala ce gaba da baya. A yaushe tana yawan bayyana wa duniya wannan aƙida tata.
Wato duk wanda ya sani a application ɗin nan zai san da cewa ni Izala ce, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Abin da ke bani mamaki shine zaka zo ka yi posting akan aƙidarka, ba fa ka hana wani aƙidarsa ba, amma zaka zo ka ga 'yan comment section wasu da su fahimci menene aƙidar ba, sai zo suna zagin ka suna aibata ka akan wani abin da wani malami maybe ya aikata. So menene Izala? Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, daga sunan ma zaka gane ma'ananta. Izala dai abu biyu ne, tana hani ga ɗaya kuma tana koyi ga ɗaya. Abin da take hani da shi shine masu ɗauko abun da babu shi a cikin addini su saka addini, shine biɗa jama'a. Duk abin da babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sheyin ka ne ya kirkiro shi ya sa shi a cikin addini saboda wani littafi da yake bi, to wani abun shine biɗa. Kuma wallahi jama'a mu nisanci biɗa. Biɗa tana ɓata abubuwa da yawa. Duk abin da babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wani sheyin ka da kake bi, wani malamin ka da kake bi ne ya kirkiro shi ya sa shi a cikin addini, ka ɗauka kan hatiya kake nuna cewa wannan abun shi kake yi. To jama'a ba addini kake yi ba. Kuma me ake nufi da sunna? Sunna shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, wanda shi karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Akwai kuma wasu abubuwan da aka yi a gabansa bai hana ba, sannan kuma akwai abubuwan da ya ce a yi ba tare da shi ya yi ba saboda Allah ya ba shi ikon yi ba. Saboda haka to ana abubuwan su ne sunna jama'a, ku gane wa'annan abubuwan su ne sunna.
To ya aka ƙarke ya aka ƙarke, kwatsam zazzafin rigima ta kaure tsakanin wannan 'yar Izalar wato Saifan da wata fitacciyar 'yar Shi'ar wadda ita ma sananniya ce sosai a shafin TikTok, ana kiranta Sister Zahra, wanda makasudin rigimar shine Saifan ta je kan shafin Zahra ɗin a lokacin da Zahra take kan shirin kai tsaye wato live program. Ganin cewa Saifan ta shigo gidanta kuma Saifan ɗin kowa ya san 'yar Izala ce, hakan ya sa Zahra ta yi blocking Saifan, ma'ana dai ta toshe duk wata hanya da za ta iya magana da Saifan ɗin. Wannan shine abin da ya fusata Saifan har ta fito ta aika wa Zahra kakkausan martani. Ga kuma abin da Saifan ta ce.
Ke sistan ƙaryan rashin kunya take, shegiya mai sunan 'yan coci. Irin fa 'yan matan nan na coci da suke share waje suke meme su ba ake sa ma sista. An ji an ɗauki sista an makala wa suna. Ashe baki da ashe ƙaramar mara kunya ce ki. Na gaya muku wai kawai na hawa life ɗin yarinyar nan ina son na gama ji me take cewa ita da mahaukatanta 'yan uwanta masu baƙaƙen kaya. Saboda ba ta ɗauko, in dai ba zuwa za ka yi ga zage ba ba ta ɗauko ka ba. So ina kallon ta ina jin me take faɗa kafin na tura request. Saboda ina Allah Allah na tura request ta ɗauko ni. Ta yadda zan ci ubanta daga ni sai ita, ba wai na zo ina kafuwa ina magana ba. Yarinyar nan sai yan comment section suka fara cewa ai sai fan ta shigo gidan nan. Kafin ku ce bismillahi yarinyar nan ta buga ni a blocking. Ashe ƙaramar iska ce ke. Ai dan iska baya blocking din mutane. Ai da sai ki ƙyale in na turo da request da ba so ne na ci ubanki a live din. Sannan na ji ya kika ji da police station, na ji an ce an tarkata ki zuwa police station. Ya raina hankali. Ai da kin ƙyale me da blocking? Ai ba a blocking ai. Wallahi ba a blocking. Kuma ya kamata ki dinga ɗauko za su ci ubanki ne Allah, ba ki dinga ɗauko wanda za su dinga taya ki zagin mamaci ba, mara kunya. Mutum ma ya mutu ba za ku bar shi ya huta ba.
Allah ya kai mu ran da wannan dattizan zai faɗi ya mutu. Allah ya ara mana kwana. Allah Ubangiji ya kai mu ran da wannan mutumin naku zai faɗi ya mutu. Dan shi mutuwa ma zai yi wallahi. Ba rasuwa zai yi ba, shi mutuwa zai yi. Zaki ci ubanki ranar. Allah ya kai mu, Allah ya ara mana lokaci.
To bayan wannan caccaka da zazzaga da Saifan ta yi wa 'yar Shi'ar wato Zahra, ita ma Zahra ta ƙwafula ta fusata, inda ta fito a fusace ta aika wa Saifan kakkausan martani.
A ce bidiyon da ne akan wannan mara kunyan ya zama na ƙarshe. Na so a ce bidiyon ya zama na ƙarshe, amma tana so in ƙara buɗe baki in yi ƙara yin magana a kanta. So ai ba damuwa. Dama ni dalilin saboda na ga irin kamar irin shekarun ki ya ja, da gani dai na san kin girme ni, amma tun da rashin kunya kike so a miki, no problem. Bari a fara.
Da suna yan da ta ji na yi shiru, ta yi tunanin na sare ne ko kuma na ji tsoronta. Hannu nuno mai bige. Da ina ganin ki tariyan baya, shigo and ask your colleagues masu baƙin kaya, those people that used to wear black clothes. Ki tambaye su ya maka da su 2023, 2022, lokacin na san baki ma fara waya ba. Ba a fara siya miki da zaki dinga baro da ita kina cikawa mutane baki da capacity ba, ba a fara ba.
Gaskiya. Ban fara ba wallahi. Gaskiya kam.
Zuwa aka siya miki kika fara riƙe waya 2024 zuwa 2025, sai kika haukace, kika tunanin kowa sa'an ki ne ko?
Wallahi kam.
So illiteracy, babban illiteracy na damun yarinyar nan.
Okay.
Let me tell you one thing, one foolish thing that you did. Dan na ga kina son yin turanci amma biki iya ba.
Foolish thing. Gaskiya.
So let me just be using booking to you because idan na miki correct English you can't even understand what I mean.
Da dai kin yi correct English ɗin, ina ga zan fi ganewa, don ni ba correct ɗin nake ji ba.
So bari na yi tariyan baya. Lokacin da zo na video na, did I mention your name?
Of course, yes.
Were.
You mention my name, Saifan. Kika ce wannan shegiyar mai suna 'yan coci ta makala ma sunanta sista. Idan kin ce ba haka ba, I think zan iya kaiwa wajen. Duka ma dai zan sa. Don ba ma bidiyo ɗaya zan miki ba. Dan ke yanzu ni da ke za mu saka kafan saƙa da ke wallahi.
I haven't mentioned your name. I haven't put any image of you.
I haven't or I didn't.
Babu, komai babu. I just said my mai sunan yan coci bla bla bla, na je live ɗinta. Da kika tsauke kuma kika ɗauko video na kika saka a sama.
Okay.
Mai suna mai kyau, ina kyan yake yan. A'a, tunda kika yi maganar kyau, aikin san akwai shi.
Gaskiya.
Mun sa kuma filter.
Ko dai ido na ne baya gani, ni dai filter na ga kaman baya bai ɗauke ta fuskanta ba gaskiya.
Ina ganin wayan ki baya aiki ne ko kuma baya karɓan ki sa kika daina sawa. Da wannan sakaran saurayin naki da ya zo ya ɗauko hoto na shi ma ya kafa.
Okay.
Yana cewa duk wanda ya miki ki ci uwarsa, yana daman da kuka ba wake kenan zagi. Ke uwata za ta ci miki ne?
Allah. Uwarki ba za ta ci ba ni kika zagi ubana?
Har yanzu dai waɗannan matasa wato Saifan 'yar Izala da Zahra 'yar Shi'a suna nan suna ci gaba da aika wa juna zafafan maganganu, yayin da Saifan ɗin wato 'yar Izalar take da tarin magoya baya masu taya ta, inda ita ma Zahra 'yar Shi'a masoyanta suke ci gaba da taya ta aika kausasan saƙonni. To wannan kenan. A wani labarin kuma wani matashi ya rataye kansa a Abuja, yayin da wani shi kuma ya kashe kansa har lahira a jihar Jigawa. Wani matashi ya yi yunƙurin kashe kansa har lahira ta hanyar rataya a unguwar Kagini da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa wannan lamari ya faru ne a ranar Juma'a, yayin da Lere Olayinka, wanda shine mai taimakawa ministan Abuja Nyesom Wike, ya wallafa abin akan shafin Facebook. Haka zalika an rawaito wani bawan Allah mai shekaru 40 cif-cif a duniya wanda yake fama da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa, ma'ana dai yana da taɓin hankali, mutumin ya kashe kansa har lahira a jihar Jigawa.